العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, kuma Allah ya kare mu daga sharrorin makiya da kafirai da munafikai da azalimai. ‘Yan uwa ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan makiyanmu, da mu da su Allah ya kare mu. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a, kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, sannan mu yi tanadi. Allah da hikimansa ya kaddara saduwa da ‘yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, in mun yi kuskure ya yafe mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini, 10 ga watan 7, ma'ana watan Rajab, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 21 ga watan 6, miladiya 2010. A tunatarwa, domin kullum amfanin wa'azi munasaba, ma'ana dace da abin da ake yi ko lokacin abu, ko kuma fayyace abubuwa domin fahimta. A dan tambihi shine, in ba mu manta ba, al'adance wannan wata an yi masa suna da suna watan azumin tsofaffi. To wannan gaskiya kuskure ne. Ba mu da wani wata a musulunci wanda aka keɓance tsofaffi kawai aka ce su azumi a ciki. Shi azumi, imma na farilla, imma na nafila. Azumin farilla farilla ne ga kowane musulmi, haka ma azumin nafila sunna ne ga dukkan musulmi. To cewa azumin tsofaffi, wannan bai tabbata ba. Isa malama sun tsawata, sun tabbatar, in mutum ya kirayi wannan wata da suna watan azumin tsofaffi, ya aikata bid'a. Ma'ana bid'a, ya yi wani aiki ko ya faɗi wani abu a cikin musulunci wanda bai da tabbas ko bai da asali. Dama wannan shi ake cewa bid'a, ƙaga wani abu ko kuma wani suna a musulunci. Domin in akwai watan da ake wani aiki a ciki, Allah tabaraka ta'ala ne ke ayyanawa, ya zartar, ya tabbatar, ya aiko wa manzon sallam, annabi ya gaya mana. Yasa wannan wata sunansa watan Rajab, na ɗaya kenan. Yasa mu daina ce masa watan azumin tsofaffi, wannan bai dace ba. Na biyu, akwai wata al'ada wanda iyaye da kakanni an ɗauka bajinta ne ko ƙoƙari ne. Yanzu magana da nake, akwai wanda tun da watan nan ya kama zai fara azumi, shi ba zai sha ruwa ba, ma'ana ba zai ajiye ba sai an gama azumin farilla. Ma'ana wata 3 a dunkule zai yi wannan wata gaba ɗaya ya kammala, watan gobe shi ma ya yi, sannan na Ramadana ya yi. Wannan ma bai tabbata ba, shi ma bid'a ne. Domin a ƙa'ida a musulunci ba ka yin wani aiki da suna a musulunce sai Annabi sallan ya yi ko ya ce a yi. Manzo alaihi salatu wasalam bai taba azumi wata ɗaya dindin ba banda wata Ramadana da suna azumi na nafila, bai taba cika wata ɗaya da azumi ba. A'a, har Aisha take cewa wani wata in ya kama Manzo alaihi sallam kai ka ce ba zai yi azumi ba, sai ya daidai a ci gaba da kwanuka masu yawa a watan bai fara azumi ba, can kuma sai yi. Ta ce wani watan kuma ya soma azumin, kai ka ɗauka zai cika watan ne gaba ɗaya da azumi, in yi mai yawa kuma can kuma sai bari. A taƙaice, a musulunci ba a son mutum ya azumi wata ɗaya dindin in ba azumin farilla ba ko kuma azumin kafara ba. To ina ga mutumin da ya azumin wata 2 sannan hada da na Ramadana? To yasa kaga a zahiri in an ɗauka sa ce ai mai imani ne, ai yayi ƙoƙari. To gaskiya ba haka ake ƙoƙari a musulunci ba. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar da akwai nasi, akwai dalili, manzon Allah ya yi sallam ko ya ce ayi, ko an yi a zamanin sa ya shiru bai ce komai ba. Yasa ina tunatar da yan uwa musulmi, ina mana tambihi, in akwai masu wannan al'ada su aje. In ma ka fara wannan azumin da niyyar za ka yi wata 3, to ka ajiye daga yau. Wannan azumi na wata 3 a jere bai tabbata ba. Na biyu kenan. Sannan na uku, akwai wasu kage-kage da kirkire-kirkire da wasu miyagun malamai, malaman bid'a da sufaye suka kaga a wannan wata. To wannan ma duk bai tabbata ba. Akwai masu cewa in kai azumi a ranar farko na wannan wata, za a baka ladan ka a shekara ɗaya kana azumi. In kai azumi na rana biyu, ma'ana ran 2 ga wannan wata, za a baka ladan kai wata 6 kana azumi. In kai azumi ran kwan uku, ma'ana ran 3 ga wannan wata, za a baka ladan azumin wata 3. Wannan bai tabbata ba, duk ba gaskiya ba ne. Sannan suka ce akwai wata korama a cikin aljanna, sunan koraman nan Rajab, ba mai shan wannan ruwan koraman sai wanda ya azumin Rajab. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Babu wata korama a nassi, a aya ko a hadisi cewa sunan koraman nan a aljanna a Rajab, babu. Mun san akwai Alkausara, ya tabbata ga Alkur'ani, hadisai sun inganta, tafkin manzal sallam shine ruwan Alkausara, amma ruwa suna mai suna Rajab, wannan bai tabbata ba. To wayannan su ne kaɗan daga ciki. Sannan kuma ko wasu addu'o'i da wasu nafilfilu da wasu malama suke bayarwa 15 ga wannan wata ko wasu 'yan kwanaki dai a cikin wannan wata, wasu nafilfilu ne da adadin raka'o'in da kuma dareren da kuma bayan Fatiha mai za a karanta, har da ladan da za a ba da. Wannan duk ba su tabbata ba. To amma gaba ɗaya wannan bayanan ba muna kore azumin a cikin wannan wata ba da na nafila, a'a. Wannan wata daidai yake da kowane wata, kuma nan wa'ancan watanni 10 bayan Ramadana. A wannan wata mutum zai yi azumin nafila kamar kowane wata. Mai azumin Alhamis da Litini za ka ci gaba da yi. In mai ƙoƙarin yin kwana 3 a cikin wata ne, za ka ci gaba da yi. In mai azumin ran 13, ran 14, ran 15, suna ayyamul baid, wani hadisi ya inganta, shi ma azumi ne na nafila na sunna. Ran da wata akwan 13 kai azumi, ran 14 kai azumi, ran 15 kai azumi. Wannan ma sunna ce mai zaman kanta. Ko Litani da Alhamis, ko kuma kai kwana 3, in ko za ka iya kowane wata kai rabi. Wannan shine azumin Annabi Dawud. Annabi sallallahu ya ce azumi mafi lada azumin Dawuda, in yau ya azumi gobe ya huta, yau in ya azumi gobe ya huta. Kenan duk wata kana rabi kenan, kana hutawa rabi, duk ya tabbata wa'annan. To amma yin azumi keɓantacce a wannan wata da faralla da wata lada da adadin kwanaki da wata niyya ta daban, wannan bai tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne bayanai na shimfidan farko domin munasaba, don muna cikin wannan wata mai albarka. Na'am, ‘yan uwa, muna da kara tunatar da ‘yan uwa musulmi mu tashi tsaye, mu yawaita istighfari, mu hada da tuba, mu kyautata zukatanmu, mu tsabtace niyoyinmu, mu so Allah tabaraka ta'ala, mu kadaita Allah tabaraka ta'ala da bauta, mu so manzo da sallam, mu fifita shi akan kowa, mu gaskata shi, mu yi masa da'a, mu kauce ga duk abin da ya hane mu, mu bauta wa Allah ta hanyar da ya tsara mana. Wannan insha Allah muka haka za mu samu mafita. Mu kan in ana shiga goma mai wuya, to mun shiga. Wannan rayuwa tamu mu musulmi a yau a duniya, a zahiri yake cewa mun yi rashi, mun yi rashe-rashe, mana mun yi rashi, mun rasa jagora, mun yi rashe-rashe, mun rasa jagorori, ‘ya'ya ne marayu ba su da iyaye.
Haka muka zama yau a duniya. Mu da muke da Alkur'ani, kitabun aziz, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Yau mu muka wayi gari wulakantattu, kaskantattu, matsorata, makwaɗaita. Ya subhanallah. Yan uwa musulmi, me ya ja mana wannan? Yaushe muka irin wannan bacci? Yaushe muka irin wannan mantuwa? Me Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana cikin Alkur'ani? Allah tabaraka ta'ala ce, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Yan uwa musulmi, ma zilna hatta al'ana wal fursa amamana. Shi musulmi baya makara kuma baya latti. Latti musulmi, har mutuwa ta zo mutum bai gyara ba, bai da niyyar gyara. Wannan shine latti. Amma ko gobe mutum zai mutu, yau ka tuba, alhamdulillah, Allah marhab, zai anshi tubanka, ya gafarta ma, ya kuma tabbatar da aljanna ta zama makoma. Allah tabaraka ta'ala ce, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafizun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warithun, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Aya ta farko, Allah tabaraka ta'ala ce, duk mutumin da ke sa aljanna, in ya mutu ya tafi lahira a bashi aljanna. Alhamdulillah, to ya aiki mai kyau. In kana son a baka aljanna, in kai aiki za a baka. Ba fa sai ka tara kuɗi masu yawa ba, da cuwa-cuwa, da haramun, da halali, da shubuha, da dabara, da ƙwace, da sata, da cin hanci, da rashawa, da magudi, duk ka tara. Wannan ba shi Allah zai tambaye ka ba a lahira. Allah tabaraka ta'ala ce baya tambayan kowa a lahira nawa ka tara, nawa ka kawo. A a a. Allah tabaraka ta'ala ce, wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal aqibatu littaqwa. Allah ce, ya manzon Allah, ka tsayin daka ga iyalanka su tabbatar da sallah, su bauta wa Allah, su kadaita Allah, su zama muminai mutanen kirki, su zanto masu tsoron Allah, su zanto masu riko da sunnarka. Allah tabaraka ta'ala ce kai haƙuri a wurin umurtarsu, domin cewa Allah yana son kaza ayi kaza, Allah na son kaza ayi kaza, Allah na son kaza ayi kaza, Allah bai son kaza a bar kaza, yana da wahala. Ba abin ka ce na taba yi ba ne, a'a, dole ka ci gaba da yi har iya rayuwa. Da haka Allah tabaraka ta'ala ce annabi, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ce, ya manzon Allah, ka bauta wa Allah har mutuwa ta zo ma. Iza duk abin da yake aiki ne na ibada, bautar Allah ne. Iza umurtan iyalai da bauta wa Allah ibada ne. Iza Allah tabaraka ta'ala ce, ya manzon Allah, ka umurci iyalanka da sallah. Dama in ambaci sallah, duk ayyukan ibada gaba ɗaya sun biyo. Allah tabaraka ta'ala ce, ka yi haƙuri, ka jure a gurin umurtansu, saboda rauni da sakaci irin na iyalai. Allah tabaraka ta'ala ce, ba za mu karɓi uzuri ba a lahira. Me yasa baka tsaya tsayin daka iyali sun san addini ba? Ka ce, Allah, ina business ne. Allah, I'm too busy. Allah, harkokin kasuwanci ne. Allah, office ne, kullum bana tasowa da wuri. Early in the morning nake fita, ban dawowa sai late in the night. Allah tabaraka ta'ala ce, wannan bai shafi abin da na turo ka ba. Allah tabaraka ta'ala ce, ba zan tambaye ka kuɗi ba in ka zo lahira. Allah ce, abin da zaka ci, abin da zaka sha, suturanka, gurin kwana, da duk abin da rayuwa take buƙata, Allah ce zan baka. Ka kenan in ka fita bayan wannan cewa sai ka raramo dole, to wannan ko ba ruwan Allah. Allah ta yi, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Haka Allah ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imuni, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya halicci kowa, ya tsara kowa arzikinsa kafin ya halicci kowa, ko da wayo ko ba wayo, ko da girma Ko ba girma, ko kana aiki ko baka aiki, abin da aka tsara maka naka rabo, ba za ka mutu ba sai an kama ka ci tukuna. Ko kana aikin albashi ko baka aikin albashi, ko kana da jari ko baka da jari, ko kana da ilimi ko baka da ilimi, ko kana da imani ko baka da imani, ko kafiri ne kai ko musulmi ne kai, kowa an aje masa abin da zai ci a duniya. Kafircin mutum ba zai sa a rage masa abincinsa ba, imanin mutum ba zai sa a ƙara masa abincinsa ba, kafircin mutum ba zai sa a rage mar arzikinsa ba, imani mai imani bai sa a ƙara masa arziki, kafirci bai sa a rage mutum kwanukansa na rayuwa, imani ba zai sa a ƙara maka ba. Allah tabaraka ta'ala ce na riga na tsara wannan a duniya. Lahira ne ba a samu sai an nema. Duniya ko baka nema sai an baka, amma lahira kan ba a samu sai an nema. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce bai karban excuse a lahira. Me yasa baka bauta wa Allah ba? Ya kai sakaci, iyalai ba san addini ba, ya matanka suke fita suna yawo tsirara, ya babu hijabi, ya ake kaza, ya ake kaza. Allah tabaraka ta'ala ce baka gaya masa a lahira cewa I'm too busy. Allah a ina ƙoƙari ne, abin da zan nemo in zan kawo iyalai yasa ban samu dama ba. Allah ce a'a. Allah ce zan azurta ka, shine zan azurta ka da kai da iyalanka. Abin da za ku ci, abin da za ku sha, zan ba ku. Allah tabaraka ta'ala ce kyakkyawan makoma yana ga masu tsoron Allah. A shiga kenan wannan ya yanke uzurin mai uzuri gaba ɗaya da zai iya cewa ai ga abin da sa bai samu damar bauta wa Allah ba. Idan Allah tabaraka ta'ala ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'iha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. In kana son lahira, kai aikin lahira, kai imani da Allah tabaraka ta'ala, ka dogara ga Allah tabaraka ta'ala, ka kadaita Allah tabaraka ta'ala da bauta, ka wadatu da naka rabo, kada ka kuskura ka zalunci kowa. Komin imaninka, in ka tafi lahira da zalunci, to wallahi shiga aljanna kai tsaye zai wuya. Mutum na iya samun shiga aljanna kai tsaye in kana da imani, ka bauta wa Allah shi kadai, ka kadaita Allah da bauta, ka halalta halal, ka haramta haram, ba kai wasa da sallah ba, kana da kuɗi kana ba da zakka, azumi kana yi, ka sauke farar aikin farilla, kana zuwa makaranta, kana zuwa gurin wa'azi, kana zuwa jana'iza, ayyukan musulunci da ke ake yi, baka cutan kowa, amma ka saba wa Allah tabaraka ta'ala tsakaninka da shi. Allah tabaraka ta'ala ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Komi yawan laifin in tsakaninka da Allah ne, Allah ce in ya ga dama ba ma zai wawaya ba ya kalla, sai ce wuce aljanna. Amma wallahi babu hakkin abin halitta. Ina tabbatar mana in ka tafi lahira da kayan mutane, ka tafi lahira da zalunci, wallahi duk imaninka in ba a yi sa ba sai an shiga wuta. Da hadisi ya tabbata. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce in kana son lahira ba kurun zaka zo ka zauna masallaci ka cika masallaci da katon riga da dogon carbi, imma mai 100, imma mai 31, imma mai 100 ba ɗaya, imma mai 200, imma mai 300, imma nawa ne dai, imma mai 10, ka zo ka cika gaban sahu ko sahu na biyu da bazurai, kai ga mai imani. A'a, wannan duk Allah yana cewa eh an ga, amma me ke cikin zuci? Bayan an fita masallaci kuma an koma gida, ya ake rayuwa? Shin da gaske ne yadda aka yi ba kai keke a masallacin nan, a gida ma kake tsoron Allah? Yadda aka zo masallaci da carbin nan kamar da gasken nan, a ofis ma haka ake adalci? Inda aka zo masallaci a sahun gaba kamar da gasken nan, wala dallin amin, da gaske ne haka ake adalci tsakanin mata da 'ya'ya? Allah ya sani. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce kai aiki domin Allah, kuma wanda Allah sa ka a koyarwa Annabi sallam. Allah ce in kai wannan aiki kuma kana da imani, Allah ce bayan ma shiga aljanna sai an ma special godiya tukuna. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan shine ƙarshen reception da za yi wa 'yan aljanna. In an ba kowannen aljanna certificate na aljanna, Allahu akbar, wa ma adraka ma certificate aljanna. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allahumma ij'alna minhum. Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da ya zo lahira da imani, kamar da Allah faɗa, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salimin wa uzlifatil jannatu lil muttaqina wa burzatil jahimu lil ghawin.
Allah ce ranar da dukiya ba ita za a tambaye ka ba, ba ta da amfani. Ka tara nawa, nawa kake da ita, a'a, ba ta ake magana ba. In ka za bincike, in ka gana magana dukiya, to tuhuman ka za a yi wurin hisabi. A ba magana cewa da saboda kana da accounts, kana da account a Switzerland, kana da account wane ne a Ingila, kana da account Paris, kana da shi America, kana da dola miliyan 500, kana da sefa miliyan 300, kana da riyal kaza, kana da euro kaza, yasa shi kenan tunda ka burge Allah da wani kuɗin. Allah ce yawma la yanfa'u malun wala banuna. Kuɗi ba su da amfani a lahira. To me za yi da kuɗi a lahira? Lahira kuma? Lahira ba sai da komai. Lahira kuɗi ba sa amfani. Wallahi in ka samu kuɗi su amfane ka a duniya kafin ka tafi. Idan Allah tabaraka ta'ala ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra. Abin da kuka gabatar na aikin alkhairi, imma da rayukanku, imma da lokutanku, imma da iliminku, imma da dukiya, Allah tabaraka ta'ala ce dan Allah, in kun yi dan Allah, yana nan aje a cikin file, za ku samu a muku godiya a tashin kiyama. Allah ce amma dukiya ba ta amfani a lahira. Barantana kuma 'ya'ya, dangana da 'ya'ya 100 ko 50 ko 70, ba a nuna wa Allah 'ya'ya. Ai tunda ina da 'ya'ya da yawa, ai shi sa na yi ƙoƙari na cika duniya da 'ya'ya, na auratayya da yawa, na hayyafa, iza Allah na kawo 'ya'ya a dube su a min afuwa. Allah ce ba ruwansa da wannan, da wanda ya fi 'ya'ya 100 da wanda bai haihu ba, wannan ko wani abu ne daban. Kowa zai zo ne shi kadai. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadil an nafsiha. Lahira Allah tabaraka ta'ala ce kowa zai zo yana ƙoƙarin ya ga ya kare kansa. Yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqqu. Rana ce uba bai yi wa ɗansa komai, ɗa bai yi wa ubansa komai. Alƙawarin Allah gaskiya ne cewa sai ka yi imani da Allah kaɗai, ka bauta masa shi kaɗai, za ka je aljanna. Ba dogaro da mahaifi ko mahaifiya ko gida ko miji ko suruki ko amini, babu. Kai baka abin da Allah ke so ba, amma babanka mutumin kirki ne, babanka annabi ne, babanka waliyi ne, amma kai dan iska ne, kai fasiki ne. Suka ce a ai tunda babana babban mutum ne, babana babban malami ne, babana manzon Allah ne, babana waliyi ne, ba ni da matsala. Ka ɗauka Najeriya ce? Ka ɗauka duniya ce? Komai iskancinka, duk rashin gaskiyanka, in kana jam'iyyar iska, in kai laifi za a kare ka, in baka da gaskiya a baka gaskiya, kana son kuɗi a baka. Ka ɗauka lahira ma Najeriya ne? Ba ruwan Allah da wannan. Yasa ba mai gadara da wani a lahira. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce kowa zai zo na kalan kansa ne kadai, nafsi nafsi. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce wanda ya aiki don Allah, ya yi aiki don imani, ya yi aiki a ƙarƙashin sunna, a ƙarƙashin tauhidi, Allah tabaraka ta'ala ce in an baka certificate, sai Allah ce ga ladan aikinku. Inna hadha kana lakum jazaa'a. Allah ce kun yi abin da muke so, kun burge. Duniya akwai wahala, talauci ba daɗi, tashi hankali ba kyau, rashin mukami ba kowa ke so ba, jahilci ba kyau, gasu gasu gasu, da daɗi ba daɗi, kun hakura kun bauta wa Allah. Mai kuɗi mai imani ya hakura ya bauta wa Allah. Kai kuma talaka mai imani ka hakura ka bauta wa Allah. Mai mulki mai imani ya bauta wa Allah. Shi wanda aka mulka mai imani ya bauta wa Allah. Tun da kun hakura kun bauta wa Allah, samun tsira a kuɓuta da imani salim alim a duniya ba ƙaramin jidali ba ne. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce in an baka certificate na zuwa aljanna, za ce wannan shine sakamakon aikin ku. Wa kana sa'yukum mashkura. Allah ce ayyukan naku kuma abin a gode, an gode muku. Kaga wannan godiyan ata isa. Allah tabaraka ta'ala ya gode ma. To akwai gwamna kai aiki ya burge shi, ya ce ya gode. Ai wannan wani mukami ka ƙara samu. In shugaban kasa ya baka wani assignment, kai aiki da yake so daidai, ya ce kai ka burge, ka kyauta, ai insha Allah ka jira gaba sai mun baka mukami da wuce wannan, za ka ji daɗi. To barantana a lahira godiyan ƙarshe za ta fi aljanna kenan. Tafiyan nan an tafi ba irin na duniya ba ne, wanda ga samun makance na duniyan, kowa kuma san zai fa mutu, ko shekara 4 ko shekara 8 ko 10 ko 20 ka dai mutu. Amma ɗaura ka a matsayin shugaban kasa ba sake zaɓe, an barka last president sai nawa za a dai kare a mutu. To kuma ina daɗi?
Duk daɗi inda zai ƙare, ina yake kuma? Ba sa masu imani suka yi watsi da duniya tuntuni ba? Manzo Allah sallan da aka ce masa nawa yake son a bashi shekaru ya daɗe a duniya, shekaru nawa yake son a bashi? Yace, ya Allah, yanzu in an ban shekaru masu yawa, to bayan shekaru sun cika nawa za a yi kuma? Allah Tabaraka wa ta'ala ce za a dai kare a mutu. A'a, yau ina da shekara 63, lokacin mutuwa ta ta yi, an aiko mala'ika ya zo tambaye ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba yi wa kowa ba, kuma ba a sake yi wa kowa. Babu wanda ya isa a ce masa a ƙara ma ko a rage ma. A yau wala kai an ce a ƙara ma, sai ka ce a baka 10,000 ko ya dai? Yanzu a ce kai a baka nawa, mai gani yan tazarcen nan, in an ce a yau malam, don Allah ka dubi yan tazarcen nan, in an tambaye su kan mulki ma yana so zarce barantana a rayuwa, an sai ce 10,000. Manzo alaihi salatu wasalam aka ce masa lokaci yayi, adadin shekaru da kwanaki da aka ɗeban ma yau suka ƙare. Amma a matsayinka a wurin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ce in zo in tambaye ka, in ka yarda za a ɗauki ran a yau, amma a matsayinka a wurin Allah abin da ba taɓa yi kowa ba kai za a yi maka. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a daina wasa da manzon Allah. Wallahi manzon Allah fi ƙarfin wasa. A daina gwamar maganar manzon Allah da maganar kowa. Sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, ka san manzon Allah kuwa? Wannan shine matsala tsakanin Ahlus sunna da sufaye. Sufaye suna ƙaryan son manzon Allah, kuma wallahi ƙarya ne. Haka ake son manzon Allah? Ga ayyukansa an ya ce ayi baka yi, kana mai ƙarya, kana mai izgili, kana mai shishigi, ka kago bidiyoyi ka ce kana son sa. Sallallahu alaihi wasallam. Aka ce Allah ce in tambaye ka, in kana bukatan ƙari a ƙara ma, in kana son a baka shekarun Annabi Nuhu shekara 1000 da ‘yan kai a ƙara ma. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in an ƙara min shekara 1000 sai me? Ya ce mutuwa ce dai, Allah ya riga alƙawari, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ba zai fasa wannan ba. Allah riga gita wannan sharadi ke dukkan wata aba, dukkan wani mai rai da mutum har kiyashi, dukkan wani mai rai sai ya mutu. Alhayyu allazi la yamut huwa Allah. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ila akhir al-aya. Allah kadai ne. Allah ya alƙawarin kowa zai mutu. Kai, kaga wannan magana babba ce. Kowa zai mutu. An gama ai. Kai da kai kisa ba kai sa'a ba, mahaukaci, ba ka da hankali, ko ba kashe ka ba za ka mutu. To ina kai zero? Da ka kashe wancan aka ce kai ba za ka mutu ba, sai ce ka yi 1-0. Ka kashe wancan, kai kuma za ka mutu, an yi ma 2-1. Manzo alaihi salatu wasallam ce bayan shirka ga Allah, tarayya da Allah kenan, ɗaukan wani bawan Allah a matsayin Allah, ɗaukan aikin Allah a rataya wani bawan Allah, jawo Allah a kaskanta shi a mai da shi abin halitta, wannan shi ake cewa shirka. Aiki na Allah kaɗai ke yi, ka ce wannan iya yi. Aiki da ba mai iya yi sai Allah, ka ce wannan iya yi, wannan shine shirka. Wannan babi ne mai faɗi. In ka rantse da wani ba Allah ba, ka yi tarayya da Allah. Wai a taƙaice kenan. Rantsuwa ba a yi da kowa sai Allah kaɗai, tabaraka wa ta'ala. In ka rantse da manzon Allah, in ka rantse da Bush, duk sunanka kafiri. Nan ba bambanci. Kada mutum ya ɗauka manzon Allah babban mutum ne a gurin Allah, ƙwarai da gaske, amma bawan Allah ne. Bai da wata alaka da nasaba na uluhiyya tare da Allah. Mutum ne kamar kowane irin dan adam. Allah ya halice shi kuma aka haife shi. Ya za mutum ne. Allah shi kadai ne Allah. Laysa kamithlihi shay'un.
Sa ko manzon Allah ka rantse da shi ka yi shirka, to barantana kuma wanda ya gaza manzon Allah. A taƙaice kenan. Yasa bayan shirka, laifi da fi girma shine ka kashe mu'mini. La ilaha illallah. Mutane suna wasa da Allah. Shine fi girma. An sallah cewa awwalu ma yuqda bayna an-nas yawm al-qiyamati fi dima. Abinda za a fara yi hukunci tsakanin halittu wanda ba tsakani da Allah ba, misali ba laifin da ake wa Allah ba, laifin na yi maka kayi mini, ya yi mishi kayi masa. Abinda za a fara yin hukunci shine abin da shafi jini, imma rauni imma kisa. Akan jini za a fara hukunci. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya kashe mutum digangan, wannan hadisin bai maganan kafiri ko musulmi ba, ina zuwa kan wancan Allah yarda. Wanda ya kashe wani haka kawai digangan, ba laifin tsaye ba na zaune, ko don kabilanci ko don siyasa ko don mukami ko don irin naka tunani da irin naka na hauka, wanda duk ya kashe wani haka kawai, amsa ce ran tashin kiyama ana busa ƙaho, ana tashin farko a cikin kabari, wanda aka kashe maktuli kenan, nan da nan zai hanzarta ya yi maza maza ya cimma alkatilu wanda ya kashe shi, zai cikumiye shi, ya cikukiye shi, ya jawo shi. Annabi sallallahu ce jini na zuba a wadjayi, jijiyoyinsa na kusa da makogoro da aka yanka kenan, jini na zuba kamar yanzu aka yanka. Tashin kiyama fa zai ciyo ƙwallon wanda ya kashe shi, ko ya fi shi ƙarfi lahira ma, ko ma magana gafi wani ƙarfi, ai lahira ƙarfi iri ɗaya, ba wanda ya fi wani tsayi, ba wanda ya fi wani jiki, ba wanda ya fi wani ji, ba wanda ya fi wani gani, duka mu mun zan ɗaya. Zai jawo shi da ƙarfin tuwo, ƙarfin tsiya, sai ya kawo shi gaban Allah. Ya ce ya Allah tabaraka ta'ala, a tambi wannan ya gaya mana, Allah kai ka halice mu, ya gaya maka mene masa yasa ya kashe ni. Nan kisan kai kurum ake magana, kowane iri ne. Gaya min wanda ya kashe mumini da gangan. Man a'ana ala qatl muslimin jaa yawm al-qiyamati maktubun bayna aynayhi a'isun an rahmatillahi. Manzo alayhi salatu wasallam ce mutumin da ya taimaka ko da da rabin kalma za a kashe wani bawan Allah. Don misali a gane wayan nan wanda suka zo kashe shi ko suke neman su trace su kashe shi, suna da lambansa, sun buga 080 ko 070 ko dai iya abin da za buga, shaka buga 1 2 3 4 5 6, saura biyu ba gane ba. An samu lambobi 1 2 3 4 5 6 na GSM, sauran biyu. Kai kuma ka san lambar mutumin, kuma ka san ana son a kashe shi ne, za ka ce masa lamban wane mun manta da guda biyu na ƙarshe, ya suke? Shi ka ƙara samu su lamban nan guda biyu na ƙarshe, shine walau bi shatar kalma. Na mana misali kenan a taƙaice. Manzo alayhi salatu wassalam ya ce mutumin da ya taimaka a gurin kashe musulmi ko da da rabin kalma ne, shi a ran tashin kiyama, in an tashi kiyama za a rubuta akan goshinsa ba shi ba rahamar Allah. To shi kuma me? To yasa Allah tabaraka ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut. An gama. Yasa mai imani mai hankali ya wadatu da wannan, kuma yana hatara yana takatsantsa. Kai kuma da ka ɗauka in ka kashe ba za ka mutu ba, kai da kake yi wallahi sai ka mutu. Ah, to waye asara? Allah tabaraka ta'ala ce marasa imani suna kashe masu imani ne don masu imani su yi shahada. To in ba kashe mutum ba dan Allah ya zai shahada? Mutuwa mai tsada, mutuwan bayin Allah na ƙwarai. Ah, to shi sa burgewa kenan, ashe wanda aka kashe mai imani shi burge ba wanda ya kisan ba. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da ya rayu a rayuwar duniya kawai rayuwar kara zube, me Allah yake so, me annabi sallallahu alaihi karantar, ba abin da shafe shi, shi kurum tsarin rayuwarsa yadda tunanin zai bashi.
Kaza zan yi in samu kaza, kaza zan yi in yi kaza, ko da yana sallah, sallah ma sai ya ga dama. Akwai wanda shi musulmi ne, bai bar sallan ba, amma bata dame shi ba. In ya samu dama zai zo ya yi, ya yi ta da kyau, ya iya yin ta cikin jama'a, a'a, ba ita bace. Shi dai kurun suna musulmi zai yi in ya ga dama. Ta wannan bai san ma amfanin halittarsa ba. Ai ba domin domin ba, da sai Allah tabaraka ta'ala ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyusalluna." To amma hikimar Allah sai ce, "Liya'buduni." Kamar an halice mu ne don mu zo mu yi sallah. Ba za mu iya yin sallan ba sai mun kaɗaita wanda ya ce mu yi sallah, tauhidi kenan. Yasa in mutum bai sallah ko yana wasa da sallah, shi bai ma san ma amfanin halittarsa ba, bai kuma san yana wasa da wuta ba. Sallah ɗayan biyu, in ma ka yi, in ma ka bari. Ba a yi wa sallah rikon sakainar kashi. In kai daidai a karɓa, in ba ka yi daidai ba a karɓa, a ba yi wa sallah haka. Ita take clearance din mutum a ce mai imani ne, mai da'a ne, mai hankali ne. Sallah ce. Cikakken biyayya ga bawa zuwa ga mahalicinsa sallah ne. Iza Allah kuma yi cikakken alkawari ga masallaci. Kuma Allah da yake son mu, yasa ce mu yi sallah don mu samu mu yi ittisal da shi, mu gana da shi. Ba ka iya magana da Allah kai tsaye sai kana sallah. Za ka yi addu'a koyaushe ka roki Allah, wannan daban. Amma kuna magana bayayyan magana shi cikin sallah. Duk mai imani wanda ya cika sharuɗan sallah, in kana sallah, duk abin da ka faɗa Allah zai baka ansa a cikin Fatiha. Kuna ganawa da Allah kenan. Yanzu aka ce kana da layin shugaban kasa, direct line tasa, za ka kira shi sau uku a sati, ya dai? Duk sati za ka kira shi sau uku, kuma shi zai ɗauka ku yi magana. Ba ADC ko orderly ko protocol ko waye waye ba, ba mai shiga tsakaninka da shi. Kana da matsayi ko ba ka da? Sau uku a sati, sau ɗaya a sati ba. Duk sati za ka yi maganar shugaban kasa sau ɗaya direct, ka gaya masa abin da ke buƙata, ya gaya maka abin da yake so, ku yi hira sau ɗaya a sati. Ka kai ko baka kai ba? Yanzu inda hankali da imani da tunani, yaushe mutum dan uwanka yau yake shugaban kasa, an ga dama gobe ba shi ba ne, ko ba yan yiwa ba? Jiya shi ne, gobe shi ne. Tun da jiya ba shi ba ne, gobe ma ba shi ba ne, yau ne kurum sai me? Amma misali, gamin za ku yi magana da Allah aƙalla sau biyar kullum. Ya subhanallah, aƙalla sau biyar kullum. Yan uwa musulmi, duba da kyau. Ko ba za ka yi nafila ba, za ku yi magana da Allah sau 17 kullum. Ko ba za ka yi nafila ba, raka'o'in farilla guda 17 nan ka karanta Fatiha. Duk karatun Fatiha kuna magana da Allah tabaraka ta'ala. Da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai baka ansa direct daga al'arshinsa. Zai ce hammadani abdi. Wa ma adraka ma salat. Aiza Allah tabaraka ta'ala ce fawailun lil musallina, fawailun lil musallin, allazina hum an salatihim sahun. Kamar da fada a can sama, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, adaa'u salata wattabahu shahawati fasawfa yalqawna ghayya. In baka kiyaye sallah, baka sallah kan lokaci, baka da ilimin sallah, baka yi da jama'a, baka ai kai sunanka matacce, almayyitu qabla mautik, anta mayyit qabla mautik. Sunanka matacce kafin ka mutu, rayuwarka ba ta da amfani. An zanna cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, man tarakaha faqad kafara. Kamar ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa katanga da take tsakaninmu da arna sallah. In kana sallah to kana cikin wannan gefen katangar. In baka sallah kuma katangar ta rushe, kana cikin kafirai. Hadisi ingantacce. Shi yasa kenan wanda bai sallah kafiri ne lugatan, ko da ko bayanin malamai a istilaha hadisi ya inganta. Wanda ya bar sallah ya kafirta.
Ya za Allah tabaraka ta'ala ce mafi yawan mutane in sun samu daular duniya, in ma ɗan kuɗi kaɗan, in ma ɗan makami, abin da zai fara wulakantawa sallah. In za ka fara gane mara imani, bari ya samu mukami. In kuna sallah da shi a masallaci zai daina zuwa. Wannan ya hallaka. Saboda an ba shi mota da AC da 'yan gadi, an ba shi gida da AC da masu gadi, ofishinsa da AC da masu gadi, ya sa bai son Allah kuma. Me suna wannan? Ba mahaukaci ba? Allah tabaraka ta'ala ce sallah ce abin alfaharin magabata masu imani. Ka je karanta tarihin bayin Allah, ka je da suka ɗauki sallah. To Allah tabaraka ta'ala ce wasu da su zo a bayan na ƙwarai, musulmi ne, masu kuɗi, masu mulki, sun samu daɗin duniya. Allah ce farko sallah da su ajiye tukuna, su wulaƙanta ta. Kana shugaba a ma'aikata gaba ɗaya, kana musulmi, amma na kasa da kai su yi sallah, ba kai sallah ba, me sunanka? Akwai mahaukaci da wuce wannan? A zo a ma'aikata kai ne shugaba kwata-kwata, in ka ce a yi a yi, in ka ce a bari a bari, amma ba ka sallah. Allah tabaraka ta'ala ce da sun samu ni'imar duniya, daudar duniya, sai su fara wulaƙanta sallah. Wattaba'u shahawati, suna bin matsayi na duniya, suna bin dukiya, kyalkyali, motoci, mata, gidaje, mukami, shi ake son a gani, in baka zo ba ruwansa. Misali, Allah ce an ji kwana nawa, shekara nawa, fa sawfa yalqawna gayya. Allah ce wa'annan akwai wata rijiya a cikin jahannama, sunanta gayya, nan za saka wa'annan 'yan iska. Musulmi fa wanda suka wayi gari a mukami ko a matsayi yasa suka daina sallah, domin yin kin sallah akan lokaci daina sallah ne. Kin sallah cikin jama'a ba dalili, wallahi daina sallah ne. Kisa in ka duba da kyau, wani lokacin samun wani mukami wallahi hadari ne. To ci gaban mai haƙar rijiya shi yana da shiga hadari, kuna murnar ya kusa ruwa. Shi ya san ya shiga uku, ya shiga shida, ya shiga tara, har dozin. Ku kuna ai saura kaɗan, eh saura kaɗan. Shi kuma yana da nesa da ku. In tarkice shi sai Allah shigarsa. Tun dai ba ci gaban mai haƙar rijiya ba, sai ka kusa mutuwa kuma ka saba Allah. A wanda duk ya samu shekara 60, ai tafiya ta tafiya ai. Barzana kuma ce 70, ai Allah rama. 60 au 70 ne. An sallace shekarun al'ummansa 60 ko 70, 60 ko 70. Ya ce kaɗan suke wuce 70, kaɗan ne. Ka duba da kyau, in ka san mutum 50 da suka mutu, ka duba a cikin masu shekara 80 nawa ne a ciki. Ya ishe ka ishara. In dai ka iya ƙirga mutum 50 da suka mutu bayan ka yi wayo, to ka duba a cikinsu nawa suka yi shekara 80. Amma in ko kana shekara 70 yanzu ka shirya zama duniya, dan ƙwallo ya fi ka hankali ai kenan. Dan ƙwallo ya fi ka hankali. Domin yau ka shekara 70 ko gobe kana injury time. Wanda ya shekara 70 da kwana ɗaya yana injury time. Eh wallahi. Anytime referee na iya busa whistle. To dan ƙwallo da yake injury time, ai masa biyu ba ko ɗaya, hankalinsa ya tashi. Ƙwallo kawai fa, don ka gane walillahi masalul a'la. Amma ka shekara 70 ba ka tuna Allah, ba ka shirya zuwa lahira ba, wallahi ka shirya, ka tafi. Yaro ya tafi barantana kai. Iza Allah ce kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce masu imani sun rabauta. Me aiki masu imani? Masu tsoron Allah a sallolinsu, ko a gida, ko a hanya, ko a ofis. In ba da lura, kada ka da sallah ta wuce ka wallahi. Allah tabaraka ta'ala da ya ce mala'iku su je su kalli aljanna, su je su yawon buɗe ido a aljanna, su dawo su bashi bayani. Mala'iku suka zaga aljanna, suka duba, suka duba, suka ga irin ni'imomin aljanna. Da suka fito suka ce tuba laki manzilal muluk, tuba laki manzilal muluk. Ce kai madalla da irin wannan gida, masaukin masu mulki, gidan masu mulki. Aljanna da kanta da za ta yi magana ta ce kad aflaha almu'minun. To me amfanin rayuwar mai imani musulmi Iya jin daɗinka a duniya kurum. Kana in ka duk wanda shekara 50 an so ma rage masa komai, wasu ma sun ce daga 45 ne. Wallahi kana shekara 50, ran da kawai gari shekara 50 da kwana ɗaya, komi naka ya ribas, ɗanɗanonka ya canza, ba ka jin daɗi sosai kamar da. Wallahi in dai ka iya tuna kana da hankali, ko jima'i za ka yi da iyalinka, wallahi ba za ka ji daɗi in kana shekara 30 ko uku da 40 ba. Wallahi ba za ka gane ba sai kana da hankali. Nama ma in kana cin nama ba ka jin daɗin naman kamar a shekarun baya. Ganin ka ya ragu, jin ka ya ragu, komai ya ragu, me kike jira? Malam, kira sallah.
Ana tambayoyi guda biyu insha Allah.
Na'am.
Da farko akan yin aiki don Allah.
Na'am.
Malam, kamar ƙasar nan da kuke ciki nan Lagos, su suka gina masallaci suka sa sunayen su a ciki.
Na'am.
Sa'annan kuma idan ana ba da sadaka sai a faɗa ce ya Mama Basira ta ba da kaza, har in ma ba ta ji sunanta ba, hakan zama to. Kuma ga shi sadakar ta to kuma yana amfani, amma kuma ga irin manufan da suke.
Allah saka alkhairi. Tambayarsa biyu ne, amma ga ta farko. Ya ce akan yin aiki don Allah, ikhlasi kenan, kashin bayan karɓar aiki kenan. Ito yakan fahimci wasu mutane, musamman an gina masallaci, da sai ga an samu allo musamman an rubuta sunayen makwabtan masallacin ko masu sallah a masallacin, da maza da mata, wanda ya ba da sadaka. Bayan an rubuta, akwai wanda ake bayarwa a sati-sati, ana rubuta misali adadin abin da ake bayarwa. Akwai kuma na yau da gobe, in an sallame daga sallah ana ba da ɗan sadakoki, ana addu'o'i. To wanda ya bayar a wani lokaci sai a kira sunansa, imma Alhaji wani, imma hajiya wance. Har ma misali a waɗannan mutane wasu, in ma mai shi ba da ko ta ba da bai ji ko bata ji an kira sunan shi ko nata ba, yakan ɗan zama damuwa, kowa na alfarin ya ji an ce ga abin da ya ba da. To gashi kuma an ce in ba an tsarkake zuciya an fidda riya ba, aiki akwai wahalar karbuwa. To ya abin yake? Na'am. A wato nan abin da zai sa ba za mu ba da ansa kai tsaye ba saboda wani dalili. Ma'ana shine, a waɗannan mutane ko wasu mutane sun yi rashin sa'an samun mafi yawan maluman kirki. Shi yasa an gina su akan wannan abu ne. Mafi yawan, ba dukansu ne wai zuciyarsu wai riya suke yi don a yaba musu ba, amma wurinsu kamar wata bajinta ce, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, ina fatan fahimta. To wannan innamal a'malu, exactly. To yasa ana iya sa ran watakil wasu samu sauƙi. Abin da suke buƙata a yi musu wa'azi, in kai dan Allah ba sai an faɗa ba. In kuma ka faɗa wannan bai shafi ladanka ba, a gane wannan. Domin ai in so samu ne, a kamata a menene bai dalilin da sa sunna aka sunnanta in mutum aka baka alkhairi ka kai mutum ya ma tukuici. Ai sunna ce. Misali mutum ne ya fi ka kuɗi, zaka ba shi kuɗi ya kama, in ka ce ga naira 200, sunna ce ya karɓa, domin wannan shine yaba kyauta. Na ba zan fahimta. To shi sa suna dai bukatan ƙarin nasiha da wa'azi a fatakar da su. Ina fatan fahimta. Ba sai an kira sunan mutum ba. A misali akwai kuma abin da zai sa kira sunan mutum da wani dalilai. Yasa na ce ansan na iya ɗaukan wasu sukoki. Misali ana so a kaddamar da wata gidauniya domin wani aiki gagarumi. Na'am, akwai wasu mutanen da watakila kai tsaye da wuya su fito ko su yi wani abu. To amma misali wanda bai kai ya su ba ko abokinsu, in suka ji yayi wani abu, watakila zai sa in Allah da su ma su yi wani abu. Yasa sai malama suka ce irin wannan gurin in mutum ya zo ya ba da abu, a faɗi abin da ya ba da, Allah san niyyarsa, ba laifi ba ne. Dalili kenan aka ce ba a son a ɓoye zakka. In ka ba mutum zakka, ka ga masa hakkin Allah ne, domin sunna ne mutum ya baka zakka ka masa addu'a. Don an faru daga manzon sallallahu alaihi wasallam ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ay ud'u lahum, inna salataka sakanun lahum, bi ma'ana du'a'aka lahum rahmatun. Allah tabaraka ta'ala ya manzon Allah, in lokaci yayi ka karɓi kuɗin zakka a gurin musulmi masu imani, ka ba bayin Allah talakawa, wanda duk ya baka zakar kai masa addu'a, Allah saka da alheri, Allah albarki dukiyar. Yasa yana da kyau in ka ba mutum zakka ka ga masa zakka ce, ba laifi ba ne a musulunci. Ina fatan fahimta. Yawwa. Au kuma So samu ne mutum ya ba da zakka kuma a faɗi adadin kuɗin kuma da yadda aka raba, yana da kyau domin watakila wasu za su ba da. Za wannan ba riya ba ne, niyya ce a zuci. Ina ba zan fahimta. Yasa wa'annan wasu kabilu an gina su akan irin wannan tsari, yasa sai musu addu'a, Allah sa dai Allah cece mu dai Allah ba mu malumin kirki mu samu dace. Saura ta ɗaya.
Malam, mutum ne yake da mata, to matan nan ta je ta aikata mummunan alfasha, ya kai da kusan ma ce malam bai zina kawai, sai da dan neman wani abin duniya. To daga baya Allah cikin hikimarsa sai ta zo ta sa ta ji wa'azi ta fahimta. To bata nemi tuba a gurin mijinta ba, sai ta zo ta bayyana matsalar nan nata a gun malam a gun karatu haka. Ta ce gashi da ya za a nemi tuban ta, ya za ta yi, saboda gaskiya tsakani da Allah har ta aikata zina da wannan malamin tsibbu. To yanzu ta rasa da za ta yi.
Na'am, a tambaya ta biyu, wal iyaz billahi. Yace mata ce musulma mai miji. To amma ribata shedan da irin yawan shiga shigan nan, musamman zuwa wa'ancan guraren miyagun maluma na bokaye. To ta kai ga har ta tafi wurin irin bokayen nan da neman biyan buƙata, ta kai ga ya zina da ita. Domin kashi 99 a cikin bokaye mazinata ne. Kashi 99 bokaye mazinata ne. Ba dan iska a duniya irin boka. Bayan mushriki kafirin dan iska ne wallahi. Na'am, kuma babban dan ta'adda ne wallahi. Na'am, Allah shi kiyaye. Mace musulma ta aikata wannan mummunan alfasha. Bayan tafiya ta tafiya, ta yi nadama, ta ji wa'azi, ta gane kuranta, ta tuba. Na'am. To ita me za ta ce wa mijinta? Ba ta iya zuwa ta ce wa mijinta wani abu. Ta zo neman fatawa a gurin malam misali. Ita ga laifin da ta yi, yanzu ya za ta yi? To, Allah shi kare mu. To, a musulunci ba a so mutum ya bayyana alfasha in yayi. Nan tsakanin mata da miji, kuma an ce ga mutum laifi ka ga masa, ka masa laifi. To ta ga mijinta ko ta ga masa? Malama sun yi magana kashi biyu. Suka ce ta iya samun mijinta ko cikin magana ta ce wani na ma laifi ka yafe min. Ni ce wani laifi ne? Ya ce a to ai dama da wuya a zauna ba saba ba, ni da na ma laifi dan Allah ka yafe min. Yes, cikin hikima. Na'am. In wannan ba zai yiwu ba, kada ta faɗi, ta yi istighfari, ta tuba tsakanin Allah, shikenan. Shi wannan shi yafi, in ji malamai. Ina ba zan fahimta. Yawwa. Inda hanyar za ta ga kuma kar ta faɗi abin da ta yi. A'a, ba shi ta ce masa ga abin da na yi ba. Ne dai na dan saba ma a matsayin zamantakewa, ina fatan kamin afuwa dan Allah ka yafe min. Wannan shi ta salon za ta iya wannan, alhamdulillah. In kuwa ba zai yiwu ba, in ta tuba tsakaninta da Allah shikenan, kada ta fara kowa. Kar ta ga masa. Domin watakil in ta ce masa ya yafe mata, kasan zuciya za ta riga sassaka abubuwa mai taimin ne ya kai ne. Wani ma zai ce bai da ba sai ya ji. Wani ba sai ce a sai kin faɗa abin da ka yi. Ta ce to ai ni da na ce na bace a sha bar laifin ta ga ko a shiga uku. Allah sa mu dace. Ba a son a faɗi abun an yi, kada ka ce ga laifi kurum, ba shi ka faɗi abin ba. To sai dai in kaman kuɗi ne an ci da mutum to wani an ce a maida masa. In babu kuma a ce to na taɓa ɗan wata cuwa-cuwa da kuɗinka kuma yanzu ba abin biya, in ka ce baka yafe ba to kana bi na, in ko ka yafe ina fatan ka yafe min, ina fatan fahimta. To wannan duk an yi misalai. Wasu ma sun ce akan wata aya da Allah tabaraka ta'ala ke cewa in mutum yayi laifi ya tuba za ya yafe masa. To inda mutum yayi wani abu irin wannan amma bai da abin biya, to in ya tuba tsakaninsa da Allah, Allah sai biya wancan mai wannan hakin, shi kuma Allah ya yafe masa. Saboda laifi da Allah bai son a mutu ana yi, in an tuba Allah bai son tonon silili. Allahu alam.
Allah ga ta malam, neman ƙarin bayani kan wannan tambayar. Idan ta gaya masa kuma cewa ga abin da ta aikata fa, yaya matsayin auren?
Allah saka da alkhairi, masha Allah. Malai ce to yanzu misali an samu kuskure, sai ta fada mijinta abin da ta aikata, ya matsayin auren? A'a, faɗin wannan bai taba auren, sai dai abin da ake tunani da abin da zai haifar. Don ba dukkan namiji za ga masa ainihin abin ba sa a hakura zama da ita ba, yasa ba son faɗi. Amma wannan faɗin bai taba auren ba, don misali in ta faɗi wannan bai sa auren ya mutu ba, ina ba zan fahimta. Amma ba a son faɗin saboda yana da muni. Allah shi kiyaye mu, Allah raba mu da wannan sharri, Allah shi kare. Ina zuwa. Na'am.
Ba na shi ne za a yi sallar jana'iza ba tare da gawan tana wurin ba.
Allah saka alkhairi. Malai ce za a iya sallan jana'iza ba tare da gawan tana wurin ba? A ɗayan biyu. Ana salatul ghaib. Misali musulmi ya mutu a kasan kafirai, ana sa ran ba mar sallah ba.
A wannan ku musulmi ku samu labari, sai ku yi niyya da niyyarsa kuma sallah a inda kuke. Amma ba wai ga mutum a wani guri ko kuma kuna wani guri haka kawai kuma sallah bai yiwa. Ina fatan fahimta. Eh, wanda ba yi wa sallah ba shi ake wa salatul ghaib, wannan shine. Amma an tabbatar an masa sallah, to wani sallah za masa kuma? Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Wannan shi.
Kona mota.
Eh.
Wanda ya kona mota murus.
To wanda ya ƙone a mota, kaga shi kenan ai. Wannan malama sun ce ko an masa sallah ko ba sallah ba duk daidai ne. Eh, a iya masa sallah inda ba gawansa ba. Wasu ka ce ba dama a yi sallah sai an samu wani abu na abin da za a shaida mutum ne, ko hannu ko kafa ko kai ko aka samu, za a yi masa sallah. Don mutum ya samu haɗari jikin ya farfar, amma an samu hannu a dunkule ko kai ko kafa, za a yi wannan gabar sallah a musulunci. Amma ba samu komai ba, ba magana amar sallah kuma, sabarwa Allah kuma kenan. Shi ya riga shahada in mai imani ne. Wanda ya mutu a ruwa ba gan shi ba, wanda ya ƙone murmus, in mai imani ne shi ya riga zama na aljanna, ya shahada. Allah samu dace. Bismillah malam. Allah shi kare mu. Na'am. Ban ji ba da kyau ba. A dan daga murya. Eh. To Allah saka da alkhairi. Malam ya ce ga kashe mumini hadarin da ke ciki. To ina matsayin wanda suke sa aka karkashe mutane a can magana Boko Haramu? Sai mun je lahira. Eh, ni ban san, ni nan ba na yin wannan hukunci. In mun je lahira a san da za a yi in Allah yarda. Da wanda suka yi da wanda suka ce a yi, in an je har lahira, wanda suka yi kisan da wanda suka sa don da aka kashe dubayin Allah ne. Shi ya san waye mai laifi a cikin an je lahira za a yi hukunci. Nan ba da hukunci ni a nan. Sai mun je lahira. Alaikum salam.
Na farko shi ne, kamar shugaba wanda aka ba shi amanar dukiyar jama'a ya cinye, kamar irin shugaban da muke yanzu haka. To yanzu wannan kuɗi da ya tara in ya kai zakka zai fita masa? Sai na biyu, kamar yadda aka magana kan shirka, kamar yadda jama'a suke cewa za a ce dan Allah da manzansa, kamar bai dace ba kiran mutane su ba haka.
Tambaya guda biyu, Allah saka da alkhairi. Tambaya ta farko ce, misali a ce mutum ne shugaba ne na mutane gaba ɗaya, ko na sama ko na tsakiya ko na kasa. To an ba shi dukiyar mutane gaba ɗaya ya cinye, ko kuma ba ya cinye ya kona su ko ba su nan ba, cinyewan ya azurta kansa, ya tara biliyoyi ga su nan. Tambayar sa nan yanzu in ya ba da zakka ko zai ba da zakka ciki a karɓa? Amsan a nan ita ce, tun da shugaba ne, ai ba kuɗin duka ne haramun ba, akwai halal a ciki. Ba yana da albashi ba da sauran, yana watakila yana business, yana wasu kwangiloli na halal, ya tara nasa tare da namu misali ko? Tare da namu mana. Ba zai kai baka dina ciki, in kai baka ciki to tare da namu mana. A yau kaji, wala ya dariya, tare da namu. To ya za a yi a nan? Zai ba da zakka ko ba zai ba da zakka ba? Abin da malama suka ce a nan shine, kuɗin ba za a iya gano nawa ne nasa ba, nawa ne ba nasa ba. Amma a hankalce wanda ba nasa ba zai fi yawa. Mana misali, akwai gwamna da kafin a rantsar da shi aka ce nawa ya mallaka, ya ce yana da biliyon 80 raw cash, yana da kadara biliyon 20, biliyon 100. Ban dai san da ya samu su ba, ni ba ce ya yi laifi ba. Na'am, biliyon 100 kafin ya zama gwamna. Yanzu shekara 3 ana gwamna. Misali, shi da ire-irensa da sauran ire-irensu, nawa ne albashinsa, nawa ne albasinsa misali. Yanzu yana da biliyan 10, sai a duba a shekara 3 nan halalinsa nawa ne a ciki. Wannan shine misali. Yasa abin da malama suka faɗa a nan shine, in dukiya ta garawa da irin wannan, za a ba da zakka, hukunci ta barwa Allah. Amma in gaba ɗayanta haramun ne, ba nasa ko ɗaya a ciki, sato waye gaba ɗaya, a magana zakka bai ta kai aiki a kai mutane, yasa ba zai zakka ba. To amma mutumin da ke nasa halal akwai kuma haram a ciki hade, zai ba da zakka. Wannan shine cikakke bayani malamai. Allahu alam. Ina fata mun fahimta. Ta biyu yake cewa maganar shirka. Yanzu misali masu cewa mutum zai yi magiya sai ce dan Allah dan annabi, wannan laifi ne koya? Babban laifi ne, ya yi daidai kuma da shirka. Ba cewa dan Allah dan annabi ko dan Allah da annabi, a'a, wannan shirka ne. Dan Allah kurum, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ba a magiya da sunan wani abin halitta, Allah kaɗai ne. Ko mutum ne ma alheri kace ba don Allah da wani ba da na sha wuya, nan ma shirka ne. Sai dai kaka summa ba don wani, ba don Allah ya kaddara sannan wani, to wannan shi an warke. In kace sannan, an kore shirka kenan.
Kaga aikin Allah daban, aikin wannan daban. Amma kace ba dan Allah da wani ba, Allah da wani su zama alloli kenan. Allah ya fara rabi, shi wannan kuma ya yi rabi. Bisa ba a cewa dan Allah dan annabi ko dan Allah da annabi, a'a. In dai magiya ce, dan Allah kada ake cewa. In ka ce dan Allah dan annabi, dan Allah da annabi, ka shirka, Allah shi kare. Kamar saboda an jahilta, malama suna dan yin afuwa kaɗan, amma ai hatara, hadari ne ƙwarai da gaske, ba gwamawa. Shi kare laulala summa fulan, laulala wa fulan, a'a, laulala wa fulan, summa fulan. Na'am, lokaci ba.
Batun salatul jana'iz,
Na'am.
wato kamar rasuwan shugaban ƙasar nan, ni ina wani masallacin Air Force a Benin City, an sa mu yi wannan sallan bayan sallan Juma'a mun yi, to ba amfani kenan.
Allah saka da alkhairi. To malam ya ce lokacin da shugaban kasa Allah masa rasuwa, muna fatan Allah gafarta masa. Yace suna wani guri kamar Bini, an sa su yi wannan irin sallah a can. To wannan a musulunci bai tabbata ba. Tun da dai gashi nan kowa tabbatar gashi live a masa sallah a nan, bai buƙata salatul ghaib kuma. Bai buƙata. Wanda aka tabbatar kamar da na faɗa, wanda aka tabbatar inda ya mutu da babu musulmi, ko kuma ana shakka ai ko ba ai ba, wanda za mu salatul ghaib. Amma ga mutum miliyoyin jama'a dubanni an taru amar sallah, wanda bai samu zuwa ba sai dai masa addu'a. Cewa ai mata wata sallah kuma wannan gaskiya ban da wani dalili akan wannan. Allah sa mu dace. Lokaci yayi, afwan. Bai to ka rasa me kace? Bismillah.
Kamar a guri kamar ma'aikata ana so a yi ma transfer zuwa wani guri, kai kuma ba ka son zuwa, wanda zai ma transfer ɗin sai ambaci wasu kuɗi ya ce ka bashi, ka bashi, ka bashi cin hanci kenan.
A tambaya ta ƙarshe mai haƙuri. Yace misali mutum ne ma'aikaci yana wani ma'aikata, sai shugaban ma'aikatan za a masa transfer zuwa wani guri, shi ko bai son zuwa inda za ka yi shi. Shi kuma yin transfer ce to in ko baka son zuwa shi gaba da wani abu. To shine wai zai dan ba da cin hanci ya zo a ki masa transfer. To na farko tukuna, me yasa bai son zuwa can? Na'am, akwai abin da shari'a za ta karɓa, akwai wanda ba za ta karɓa ba. La'alla can babu addini, akwai hadari ya tafi can kuma yana faruwa ga addininsa da aqidarsa da rayuwarsa. Wannan yake zuwa nan bai laifi ba, amma cin hanci kuma na zuwa kan wannan. Amma a'a, saboda nan yana samun gara basa, can kuma zai zunzurtun aiki zai ba kuɗi, ya za ce bai zuwa, dawa ka zaka suke. Ya fi son maiko maiko kamar kuɗa, ka san kuɗa shi dama gurin maiko yake kullum. A to kai kadai ne, in ka ci wani ma ci mana. Eh, ka san misali, yasa tun da za ka shi ne ba samun kuɗi sai ce bai zuwa. To wannan laifi ne a musulunci. Amma saboda gudun aqidansa da rayuwarsa da hadari ne yasa ke gudu, wannan babu laifi. To maganan ba da cin hanci fa, to in dai zuwa can din akwai hadari ga addini, kuma in bai ba da wani abu za a yarda ba sai ya tafi, to in ya bayar ana ya zama da lura. Kaga nan ba wani alheri ke son ya samu can ba, saboda yana gudun hadarin rayuwarsa da addininsa ne, ko ba dama a canja shi sai ya dan ba da wani abu. Kan mutum wanda zai karɓin albashinsa ko wani hakkinsa, ba za a bashi ba sai ya dan ba da wani abu. Lokacin ai kaga shi tilasta shi aka yi, shi za ba ruwa a lokacin shi bai ba da cin hanci ba, lalura ce, mai karɓa shi ne mai laifi. Amma da zai bayar ne don a bashi hakkin wani, to da shi da mai karɓa sun yi laifi. Wannan su ne an za ce. Sallu ala nabi. A yau ranar Litinin rana ce da ake karɓar taimako domin ci gaba da aikace aikace wannan guri. Za insha Allah bayan sallah ana da buƙatar wannan taimako a gurin yan uwa musulmi, kowa sai ba da tasa gudunmawa gwargwadon hali. Yan uwa musulmi marasa lafiya Allah ba su lafiya. Musulmi da Allah warsu Allah gafarta musu. Yan uwan ma'aikatan mu musulmi masu kishi musulunci Allah tsare mana su. Masu taimakawa addini da'iman Allah saka da alkhairi. Yan uwa musulmi da ake bi bashi Allah ba su abin biya. Masu abin yi kuma Allah tsare musu. Yan uwa da ƴaƴa da ɗiya Allah mana tarbiyya na albarka. Allah ba mu tarbiyya irin ta Yahudu. Masu fafata da makiyan mu Allah taimake su. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan siyasar take gaban mu Allah sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Allah sa fara lafiya kuma Allah sa gama lafiya. Allah ba mu shugabanni adalai. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين، اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.